Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna El Hajj, kashi na 19. A ƙofar gidan ya Hajara ya sa ya ɗauki wasa ya kira lambar da ya saving da Mrs. Wayar tana hannuna, na fito daga wanka kenan, na shirya cikin simple gown ɗita. Ina sa kwalli wayar ta shigo. Ba tare da na duba sunan ba na ɗauka, bayan ni sallama na ce mai wayar ba ta kusa, ta shiga ban ɗaki. A hankali ya ce, "Dija." Ita kamar wacce ruwa cinye. Da sauri na cire wayar da kunne na duba sunan. Zaro ido ne ganin sunansa, ya Ustaz. Ina yini, na ce. Murmushi ya ce, "Fito, ina ƙofar gidan sista ɗinki." Zara ido ne ina kallon wayar. Wani irin duka ƙirji na ya sai da ne baya kamar zan faɗi, kallon wayar kawai nake. Sai ka ce fitowa zai daga ciki. Da ƙyar na tattaro dukkan wata natsuwa ta. Na dialing ɗin namba ɗin sa, don ni fa ban yadda cewa yana ƙofar gidan ya Hajara ba. Sai ta kusa katsewa sannan ya ɗauka. Shin ina, na ce, ya Ustaz, wajen Allah da gaske kana ƙofar gidan ya Hajara? Jinza fuska ya kamar tana kallon sai ce, "Oke, ƙarya zan miki saboda na miki kama da maƙaryaci ko?" Cike da shagwaba na ce, ni da ai ban ce haka ba, kawai da ya gani ne, me zai ka haka gidan yata? Gajeren tsaki ya ce, kin ga, ki fito ko na shigo da kaina, haba yar karamar yarinya da ke sai wahalar da mutum kike yi. Cire wayar ne daga kunne na ina danna mata harara. Hijab ɗin Yusra na ɗauka ne bi blue na sayi min kyau sosai. Turaren haya Hajar da ke kan madubi na ɗan fesa a kan. A raina ina cewa ai ba saboda shi na fesa ba, kawai dai kamshin ne min daɗi. Fitowa ne wayar ina a hannuna, a tsakar gida na gansa a zaune. Kasancewar magarba ta da su ana ta yin aikace aikacen suna. Gurin ya Hajar ne ce zan fita waje, ya Ustaz ne ya zo. Ban san me zai ce min ba. Zuba min ido ce ta ce, waya Ustaz da kowa ganki a gurin aiki? Ɗaga mata kai ne ina wani haɗere saboda kar ta kawo min magana da ba za ta yi min daɗi ba. Murmushi na ce ta ce, Allah ya kawo mu, Allah ya kawo mu. Shi ya Ustaz ɗin me ya zo yi miki kawas? Turo baki ne ce, to ina ni ma ina zan sani. Kira na yi yanzu fa ya ce min gashi a ƙofar gidan ya Hajar na fito. Tafa hannu na ce tana dariya ta ce, kin ki ce kawai zance za ki je kawas. Har da sa gogaggen hijabi a wani fesa turare. Kuka kawai na fashe musu da shi na ƙoƙarin zama a kasan tayar tsakar gidan. Da sauri an ta Hafsa ta riƙe tana murmushi ta ce, ƙyale cikin jiya ta wuce ki je. In banda abin ta za ku yi soyayya ke da ya Ustaz ɗin? Da sauri na miƙe sosai na ce, ai shine an ta Hafsa, in banda ɗora a kai zunubi ta ya za mu yi soyayya ni da ya Ustaz? Ya haife ni fa a haihuwar kaji. Ta bai baki na zai ce, daɗin ta dai a haihuwar kaji kika ce. Na raina ne da fuska zan ƙara yin kuka, wayar ina ta yi ringing. Da sauri suka ta zo ta fuzge wayar ta sa a speaker. Cikin muryar sai ce, Diza, ba za ki fito ba sai na shigo ɗin? Zara ido na ce tana ƙoƙarin danne dariya ta hankali ta ce, ku ji mu munafukai, sai wani karya murya yake yi. Wai Dija, wayar na karɓe kawai na fita daga gidan. Suna fita suka sa dariya ga baki ɗayansu. Gaba da gidan kaɗan na hango motarsa, duk da ban san ko yana ciki ba amma na san motarsa ce. Dan ire-iren su yake hawa. A natse nake tafiya na isa jikin ƙofar. Ƙwanƙwasa wundon motar ne a hankali. Tunda da duba zan yi hango wanda yake ciki ba. Zuba mata ido yana kallon yadda take gwangwasa tana turo baki. Limshe ido yana jin wani abu mai kama da maganaɗisi yana fusgarsa. Bude mata ƙofar kawai ba tare da ya magana ba. Ni ma ban yi musu ba na shiga, ina shiga na lumshe ido na saboda sanyin AC da kuma kamshin turararsa da ke tashi. Bude ido ne na ce, wayyo sanyin daɗi. Alhaji kallonta kawai yake. So yake ya gani me a jikin wannan yarinya da ya sa yau gaba ki ɗaya take fusga hankalinsa. Ko da sau da take tare hankalinsa gaba ki ɗaya yana gurinta, ita kawai yake tunani. Jiyowa ne na ga ya zuba min ido yana kallo na, samun kaina ne ya jin kunyarsa. Sai kawai na sunkuyar da kaina a ƙasa ina wasa da hannuna. Murya can ƙasa na ce, na yi ya aiki? Ajiyar zuciya sauke ce, ba lafiya ba. Ɗagowa ne na kalle shi na ce, lafiya? Wani abu ne ya same ka? Narkar da fuskar shi ma yana kashe murya ya ce, hmm.
Ba ke ce kika bar aiki ba dan na fasa miki waya? Shiru na yi don na masa magana yanda ya min magana da sautin, sai na ji kamar wani iri nake ji a jikina. Ganin ta yi shiru ya sa shi sakin wani murmushi a ransa ya ce, ke ma kin ji yadda nake ji kenan kina idan kina min shagwaba. Ƙara narke murya ya ce, Dija, wani abu kike ji ne? Na ga kin yi shiru. Wani iri na ji ne kamar na fashe da kuka, na ce, kai ne kake min magana ƙasa ƙasa, sai wani abu nake ji yana min yawo a jikina. Ni dai ka daina, ba na so. Cikin wani salo ya ce, Dija, me kike ji ne? Kife kaina ne a cikin cinyoyina ina ƙara rushiya da kuka. Murmushin kwance a fuskarsa yana jin nishaɗi. Ya ce, to na daina, kin ji? Kin ji chocolate ita? Ɗagowa ne na kalle shi da sauri na cewa ce chocolate ɗin taka? Da ido ya nuni ya ce, ke mana. Manyan ido ya na sake buɗe ina nuna kaina na ce, wai ni ce kake nufi chocolate ɗin taka? To ai ta chocolate alawa ce fa, shanta ake. Ni kuma mutum ce. Lumshe idonsa yana ambaton Allah a zuciyarsa cewa yake yarinyar nan dai ko me aka gaya mata sai ta yi shirme. Santa ne ma yake kashe mai zuciya. Ganin ya yi shiru ya sa ni turo baki na ce, gaskiya ka daina ce man chocolate ɗinka, ai ni mutum ce. Idonsa da suka so canzawa ya buɗe yana kallon ta. Ya ma rasa me zai ce mata sai kawai ya ƙura mata ido. Ajiyar zuciya sauƙi ya ce, ba ni wayar. Ajiyar zuciya sauƙi ya kalle ta ya ce, ba ni wayar da sim ɗin yake ciki. Ban masa musu ba na bashi wayar inna. Jujjuya wayar ya hannu sannan ya buɗe murfin wayar, kallon ta ya ce, sim nawa ne? Sim nawa ne sim ɗinki? A hankali na ce, 2. Zaro sim ɗin ya yana mayarwa, yana mayar da murfin wayar ya miƙa min. Leda da ke kan ciyarsa ya buɗe ya ciro kwalin waya iPhone 13. Sim ɗin ya saka a ciki sannan ya kunna wayar. Dama ya haɗa mata komai. Namba ɗinsa ya kira sannan ya kashe ya miƙa mata. Da mamaki na kalle shi na ce, ban fahimta ba. Haɗin ya ce, karɓi mana. Ai ni ne nan na fasa miki wa shine na siya miki wata. Zaro ido ne na ce, tab jan. Gaskiya ba zan karɓa ba, ba faɗa zai mun. Kuma ai kai ba saurayi na ba ne balle a ce ma. Haɗin rai ya sosai ce, to ke ina ruwanki da saurayi, yar yarinya da kyama sai maganar manya. Jiya ido na ya ce, ni ce yarinya? To in faɗa ma duk sa'anina suna da samarin su, ni ce kawai ba wani da saurayi. Amma kwanan nan ne ma zan fara kula su. Ina so na ji wai me suke cewa in sun kira a waya. Kallon ta kawai yake ji yake kamar ya mamaki ta dan takaici. Tsaki ya ce, za ki karɓa ko kuwa? Ai sai da na fara tambayar baban ya ce ya amince. Kallonsa kawai nake irin kallon nan na anya kuwa. Baba ya kira ya faɗa masa na ƙi karɓar wayar, sai da baba ya ce min ya amince sannan na karɓa. Sai godiya nake masa ina jin daɗi. Ledojin bayan ya ɗauko ya ajiye mu a kan cinyata. Kallonsa ne da alamun tambaya ina sa cikin na ce, ba ke na bawa ba, mai jego na kawowa. Ato. Dariya na ƙyalƙyale da ita na ce, an gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya tsare ka duk inda kake. Nushe idon sa ya ce, amin ya rabbi. A hankali na ce, na gode, bari na tafi. Magarba ta taho. A tsayin ya ce, da kowin bebi na gani to kafin na tafi. Ɗaga mashi kai kawai ne na ɗauki ledojin na shiga cikin gidan. Ba sa tsakar gidan, a falo na same suna ta hira. Zama ne akan kujera ina ajiye ledojin. Isra ce ta taho da sauri ta ce, kawar inna, me muka samu ne? Ta bai baki ne na ce, manyan ledojin nan na ya Hajara. Ya ce in bawa, ni kuma waya ya siyo min tunda ta fashe. Ni ga wai sira wayar ne ina kallon ina ya take riƙe da bebin. Na ce ina ya ce a kai mishi bebin ya gaishe. Ni ga min shi na ta ce, karki daɗe da kin san magarba ta taho. Fita ne yana lulluɓe bebin sosai da sallama na shiga motar ina zama. Miƙa mishi ne na ce, gashi nan ka sa mishi albarka. Karɓar shi yana kallon sa cike da ƙauna. Allah ya yi shi da son yara kamar ni amma nashi ba sa zama. Ganin irin kallon da yake masa na ce, kana son bebi ne sosai? Ɗaga mun kai ba tare da yin magana ba. Murmushi ne na ce, ai na san matarka ta haifa ma da yawa ko? Ajiyar zuciya sauke a sanyi ya ce, har huɗu, amma dukansu ba sa kwana bakwai suke rasuwa. Cikin sanyin jiki na ce, Allah ya ji kansu ya sa masu ceto ne ya ba ku wasu masu albarka. A hankali ya ce, amin.
Bebin ya miƙo min bayan ya sa musu wani abu a jikin towel ɗinsa. Har zan buɗe ya ce kar na buɗe, na bebin ne. Godiya ne mishi na ƙare mishi gaisuwa sannan na fita. Da na shiga gidan sai murna Yasira take tana faɗa musu tsadar wayar, sai na ji jikina ya sanyi. Amma ido na idan kaza tun na warware sai nishaɗi da nake ji zan ci kaza in kora da yogurt. Bebin na miƙa ya Hajara ce gashi ya sa masa abu a jikinsa. Ni dai ban san me ba. Ya ce kar na buɗe, wai na bebi ne. Buɗewa ya Hajara ce ta ga 50,000 'yan 500-500 sababbi. Zaro ido ce ta ce na shiga uku, na 50,000 nake gani fa. Ita ma innan zaro ido ce tana kallo na. Da hankali na ma baya kansu, ina sai ina kallon yadda Yasira take nuna min wayar. Haka suka dinga zuzuta kuɗin sannan ta shiga ɗaki ta ɓoye su. Na irin wannan kuɗin ba a ajiyewa sakaka. Isra aka ba kaza ɗaya da yogurt biyu ta kai wa mama. Sai na haɗa mata da wayar na ce ta nuna mama ni ke ba zan je ba. Kuma ta faɗa mata sai da na ƙi karɓa ya kira baba shine ya ce na karɓa. Washe gari suna anko muka ni da Isra da inna muka ɗinka a tamfa. Nan muka rinka hotuna a sabuwar wayata duk inda na wulla ido yana kaina. Ba ma waɗanda suka san kuɗinta suke mamakin ta yadda aka irin wannan wayar take a nuna. Aka je aka gama taro aka ƙare. Kwana na biyu na koma gida. Yusra kuma ta tafi gidansu, ita ma aka bar inna. Dawowa ta gida fa da wannan wayar ba ƙaramin ɗaga hankalin su ummaye ba. Don ranar da Hajji ta ga wayar kusan wuni ta yi tana zirga-zirga tsakanin ɗakinmu da tsakar gida. Ta takura akan dole sai na faɗa mata wanda ya siya min wayar nan. Dukan su a tsaye suke ba komai a jikin su, 61 ne. Kowanne ba kaya a jikinsa, ga koko a gaban sai surutu suke. Tsakiyar su la'ananne ne, shi ma ba komai a jikinsa. Sai kokon kai da yake kansa. Ya yi mai kamar kambu. Gabansa wata katuwar tukunya ce da ke ɗauke da jini sai ta farfasa take. Duk kuwa da cewa ba a kan tukunyar ba a kan wuta tukunyar take ba. Kowa buƙatarsa yake faɗa ana amsa masa har aka zo kan Hajiya Sakina. Maman Lima kanta a ƙasa ta ce lalin ne mai share mana hawa, yarinya ta ce ta kamu da son wani. Har ta yi a tsawace ya dakatar da ita ba ya ce ba sai kin ƙarasa ba saboda abu ne da ba zai yi ba. Shi wanda take so mijin matar la'ananne ne Saudatu. Zaro ido mamma ta yi bata san lokacin da ta ɗago kai. A firgice ta kalla ne ba da ya zura mata ido shi ma. Saurin juyawa ta ta kalli gurin da Saudat take zaune a gefen la'ananne sai wani murmushi take yi. Jikinta na rawa ta zube a ƙasa ta sujjada a gabansa. Ta ce tuba nake, wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Zan same ta da kaina ne mata bayani. Ta fita harkar sa nan gurin ba wajen wasan yara ba ne. A da Saudat ta ce da ya fi miki dai, don duk wacce za ta shiga harka ta mutuwar wulakanci ne sakamakonta. Haka suka kare taron bayan sun gama tsubbace-tsubbacensa. Shi kuwa wannan la'ananne da suke kira sai da ya kwanta da su duka matan da mazan. Ɗaya bayan ɗaya suke fita ta bayar sai da ya rage ba kowa a bukka. Sai shi la'ananne da Saudat. Kallonta ce tana mai durƙusa gaban sa ce la'ananne ka warware min matsalata. Abin nan ya fara fin ƙarfi na. Na ga alama cewa da akwai masu warware min shirina. Cikin shaƙaƙƙiyar muryarsa ya shafo fuskar ta ya ce tabbas wani haske ne mai tsanani yake bin sa a guje. Kuma da alama wannan hasken ba wai zuwa yayi ya tafi ba, zuwa yayi domin ya tabbata da mijinki. A razana ta ɗago ta kalle ta ce kamar ya zuwa yayi domin ta tabbata, kamar ya zuwa ya tabbata tare da Elhaj. Ya zana fuska ya ce a bincike na na gano cewa yarinya ce wacce ko shekaru 20 ba ta haura ba, amma yarinya ce mai hatsarin gaske. Na tura mata manyan hadimai na har guda uku, dukkan sai da ta ji musu ciwo. Kalarsa kawai Saudat take tana jin wani irin tashin hankali yana taso mata. Ita da ta miƙe kafa tana shirin ƙwace dukkan wani abu da Elhaj ya mallaka, sai kuma a ce wai wata mace tana sai shigowa rayuwarsu.
Ita da duk abin da take tana matuƙar son da abin da take tana matuƙar son Elhaj. Dan sanadin sansa ne ma yasa ta amince da sharaɗin la'ananne ta zama matarsa don ta auri Elhaj. Ganin yadda hankalin ta ya tashi ya sa ya dafa kafaɗarta, ya ce ba zan ɓoye miki ba, yarinyar tana da matuƙar hatsarin gaske. Dan ta yi riko da ibada, sannan ba ita kaɗai ba ce, da akwai sarauniyar rauhani da ke bayanta. Ni dai ban san ko me yasa take bibiyar yarinyar ba. Amma ita kanta sarauniyar mace ce mai matuƙar hatsarin gaske. Dan ita ma ba ta wasa da ibada sosai. Musulma ce, kuma kin san da yadda mutum mai ibada yake babu matsala ko? Dafa kanta ce tana jin kamar za ta fashe da kuka don bakin ciki. Cikin ɗacin murya ta ce, yanzu bayan da za a yi kenan? Wani murmushin takaici ya ce, Saudatu kenan. Tun lokacin da na hango cewa yarinyar nan matsala ce a gare mu, ba wai ke kaɗai ba, na shiga neman hanyar da zan gama da ita. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, matsalar shine tana ibadar dare sosai, kuma kin san yawanci dai mu talatinin dare muke aikin mu, to ita wannan lokacin tana ibada. Ke ko ba ibadar take ba ma, tana kwanciya da alwala sannan ta addu'a, kuma ta kasance mace mai zama da alwala sosai. Taɓa ta sai an yi gagarumin shiri. Duk shiru suka yi, sai ta ya dube ta ya ce, zan baki wani abu amma. Da sauri ta dafa kafafunsa ta ce, me shi shugabana? Murmushi ya ce, saboda san da nake muke sa bana son ganin ki cikin damuwa. Ko barin ki da na yi kika yi auren kike auren wani ba ni ba, kawai dan farin cikin ki ne, kin san da haka ko? Daga mishi kai ta yi, duk ta kago ta me yake son ya faɗa mata. Ɗago ta ya dawo da ita kusa da shi ya ce, zan sa miki wata laya a wuyanki. Ba wanda zai taɓa ganin ta sai ke kaɗai. Wannan layar za ta taimaka miki wajen juya mijinki yadda kike so. Don duk wani abu da kika ce masa ya matuƙar yana kallon cikin idonki, ba zai miki masu ba sai ya miki shi.